Yara biyu sun gudo daga hannun 'yan ta'adda. Yara nawa? Biyu sun gudo daga hannun 'yan ta'adda jihar Niger. 'Yan Islamiyan da aka ɗiba. Ɗaya daga cikinsu ta haukace. Ga ta dai ta zo cikin gari, amma ba ta iya gane gidansu, ba ta iya gane babanta, ba ta iya gane aji, ba ta iya gane malam. Yanzu tana da hankali? Ta haukace. Ɗaya da ta gudo, ƙafafuwanta ba za a iya ƙirga rami da ya faru saboda ƙayoyi da ta dinga takawa ba. Kwana 2 ta yi tana tafiya a ƙafa kafin ta haɗu da direban da ya taimaka ya kai ta cikin gari. Babanta da ya ɗaga rigarta bai iya daurewa ya sake kallo ba, saboda zai iya ƙirga duk ƙashin da ke jikinta. A sati ɗaya ba ta yi wanka ba, ba ta samu ruwan sha na kirki ba, balle abinci. Wannan shine halin da ƙasanmu take ciki, ‘yan uwa. Wannan shine bala'in da muke ciki. To waɗannan yaran su ne za ka zo ka gaya musu cewa kai mutumin kirki ne saboda kana yawan sallah ko kana yawan azumi? Yanzu wayannan yaran menene aikin kirki a wajensu? A ceto su. Allah ka ceto waɗannan yara. Kuma wallahi muna daɗa gayawa, muna daɗa faɗa, muna ƙara maimaitawa, wallahi azim Allah ne ya halicci waɗannan yara kuma yana ƙaunarsu. Ku da ya bar ku a cikin gari ba wai don ya fi ƙaunar ku ba ne. Ku da Allah ya ba ku mulki wallahi ba don ya fi son ku ba ne akan waɗannan yaran. Wallahi suna da daraja a wajen Allah. In ku kun ɗauka ba su da amfani a Najeriya, banza ce su, an ɗibi banza, ba abin da za a yi, to wallahi Allah yana da yanda zai yi. Kuma wallahi idan ba mu gaya muku ba, mun cuce ku, mun cuci kanmu. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai haɗa da ku da mu ya yi maganinmu. Amma idan mun gaya muku kun ji haushi, to wallahi kun daɗe ba ku ji haushi ba. Duk wanda ya ji haushin mun ce a ceto waɗannan yara, wallahi ya daɗe bai ji haushi ba. Na san dai ba yi da yanda zai yi ya haɗe sama da ƙasa. Ba yi da yanda zai yi. Muna gaya muku, haƙƙi ne na waɗannan yaran a je a ceto su. Kuma maganan ba za a ba da fansa ba ko za a ba da fansa duk bata taso ba. Da wani ya ce zai keta Najeriya ba ku iya kamo shi ba? Ha? Wanda ya ce zai keta Najeriya, kun iya kamo shi ko ba ku iya kamo shi ba? To ya wanda yake kwasan 'ya'yan talakawa kuka kasa kamo shi? Shine tambayar. Mun gode da kuka kamo wanda ya ce zai keta Najeriya, bai kyauta ba da ya ce zai keta Najeriya. To wanda ya kwashi 'ya'yan talakawa kuma wai dan rashin kirki, wai har ya karɓi naira miliyan 27 kuma ya ƙi kawo yaran. Naira miliyan 20 da aka tara wai aka kai mishi, ya ce wai ai shi miliyan 100 da wani abu. To kai ka je a ci jarabawar JAMB a Najeriya? Ai jarabawar tuwo ma ba za a ci ba balle JAMB. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka ku koyar da 'ya'yanku aikin kirki. Rashin sanin aikin kirki shi ya sa wa'annan mutane suka, 'ya'yanmu suka shiga jeji. 'Ya'yanmu ne suke wannan tsiya. Rashin tarbiyyar mu ta sa suke wannan tsiya. Mun ƙi mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya su zama masu ƙwazo, masu neman abin hannunsu, masu yin aikin ƙwarai. Su hukumomi muna fatan su ƙara ƙwazo. In an yi magana kullum sukan ce suna iya ƙoƙarinsu. To ni abin da nake cewa shine, wato in fa matarka ta kwana da yunwa, in ka ce mata kana iya ƙoƙarinka, za ta ce mai gida kana yi amma dai bai isa ba.
Ko ba haka ba ne? Yaushe ne zai isa? Ran da ta ƙoshi.